العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa musulmi na garin Ƙauren Miyo, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisa ga munasabar da ta haɗa mu a wannan wuri na walimar samun ƙaruwa wanda babban abin nan ɗan agaji Malam Dauda Ƙauren Miyo ya gayyata saboda nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ba shi ƙaruwa ta ɗa namiji mai suna Najib Dawuda Ƙauren Miyo. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan yaro Allah ya sa ya zama gangaram mahaddacin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, uwar wannan yaro Allah ka ba ta lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan bawan Allah Malam Dawuda, Allah ka hore mai abin takalihi. ‘Yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, wato muna cikin tawagar babban malaminmu kuma daraktan da'awa, Malam Abubakar Ladan Mai Idigami. Shine a wannan abin nan jagoran wannan tawaga tamu ta wa'azin addinin Musulunci na da'awa a jihar Sokoto. Tare da shi, 'yan uwa musulmi, muna tare da Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, shugaba na nan Bodinga Local Government na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Darekta ne kuma na jiha, darektan ilimi na jihar Sokoto. Malam, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kai kuma na yi mantuwa. Malam shine waton babban malami na nahau da balaga a nan jihar Sokoto. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Kuma shi adda wannan tawagar ta waton gayyata ta wannan walima. Muna roƙon Allah, Allah ya saka ma malam da alkhairi. Yan uwa, tare da mu muna tare da Malam Haruna Bawa Magaji Basarake. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma wannan kujera ta sarauta. Bayan haka, yan uwa musulmi, tare da wannan tawagar muna tare da babban alaramma, waton Malam Filabri Garba. Tare da shi, abin nan, tare da wannan ƙungiya, abin nan, tawagar kuma, yan uwa musulmi, muna tare da babban deputy na 'yan agaji a nan jihar Sokoto, Malam Isiyaka Jibirin.
Allahu Akbar.
Masha Allah. Masha Allah. Yan uwa musulmi, wannan munasabar Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mata albarka.
Allahu Akbar.
Domin muna tare da isowar magajin Ƙauren Miyo.
Allahu Akbar.
Gashi nan zaune, don haka kai talaka taso maza ka taho wajen wa'azi.
Allahu Akbar.
Basarake ya iso.
To mi bakka?
Mi bakka, mi kaka jira? Kai, wannan basarake Allah ya saka mai da alkhairi. Bayan haka, yan uwa musulmi, wannan tawagar tana tare da wa abin nan, babban deputy director na 'yan agaji, Malam Isaka Jibril, Allah ya saka mai da alkhairi. Da sai sauran kwamanda da su Malam Yakubu Sulaiman, tare da tahiyar 'yan midiya masu watsa labarai duk duniya baki ɗaya. Yanzu haka in kuna son ku saurari wannan wa'azi da ake yi, ku saurare shi live ta bakin Bature. Za ku gane shi live.
Ya haka nan.
Da raye. Kai tsaye to. Na'am. Kuma 'yan uwa musulmi, muna tare da national member na 'yan agaji, Malam Ɗahiru Gwadabawa. Malam Attahiru Gwadabawa. Eh? To, 'yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira mai wa'azi na farin, na farko, waton shine Alaramma Filabri Garba. Tare da shi akwai Alaramma Habibu Abdullahi. Ƙauren Miyo ko Bodinga? Ƙauren Miyo. Ƙauren Miyo, kun yi sa'a. Kun yi babbar sa'a. Don haka, Malam Habibu Abdullahi, tafaddal mashkur, zo ka karanta mana Ƙur'ani, insha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allahu Akbar.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلم. أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan gari mai albarka, garin Ƙauren Miyo, ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi da iyayena malamai za su gabatar. Ni ɗan ƙaraminsu ko in ce jikansu, kamar yadda na saba faɗa, ni ba ɗan Izala nike ba, ni jikan Izala nike. Domin Izala na yi mata kaɗan in zama ɗanta, sai dai in zama jikanta, ko shi idan an ɗansa. Allah ka samu wannan ƙungiya tamu albarka. Muna tare da iyayenmu masu albarka, tun daga shugaban tawagar, a Sheikh Malam Abubakar Ladan Mai Idigami. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, da sauran iyayena malamai su Malam Haruna da Doktor Malam Abdullahi Dingyadi, duk da yake shi ɗan gida ne. Munasaba da ta haɗa mu a nan shine ɗan uwa ya samu gagaruman ni'ima ta samun ni'ima ta haihuwa, wadda a duk duniya wannan ni'ima babu mai iya ba ɗan adam ita sai wa? Sai Allah. Allah ka ba mu ikon godiya bisa ni'imomin da kake mana. Don haka wannan nasiha tawa kafin zuwan malamai shine godiya akan ni'imar Allah. Duk lokacin da Allah ya wa bawa ni'ima, to wajibi ne gare shi ya gode masa. Allah ka ba mu ikon godiya bisa ni'imomin da Allah yake mana. Allah yake cewa lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Yahabu liman yasha'u
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Wa yaj'alu man yasha'u
ويجعل من يشاء أقيما.
Innahu alimun qadir.
إنه عليم قدير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lillahi mulku samawati wal ard.
Mulkin sama da mulkin ƙasa Allah ya ce nashi ne shi kaɗai, kuma la sharika lahu, bai da abokin tarayya cikin wannan. Wannan shine ƙa'ida ta farko, mu san haƙƙin Allah, mu gane haƙƙin Allah, mu kaɗaita Allah da ibada. Mulkin sama da mulkin ƙasa na waye? Na Allah ne. Kaga wani mulki sai wa? Wallahi sai Allah. Allah ka ba mu ikon kaɗaita shi da ibada. Allah ya ce ya khalqu ma ya sha. Allah yana halitta duk abin da ya ga dama. Allah ya ce ya habu liman ya sha'u inasan, yana ba da kyautar mata zalla ga wanda ya ga dama. Sai ka ga wani ɗiyansa gaba ɗai su uku ko bakwai ko 10 wani abu duk mata ne. Allah ya ce shi yake wannan. Babu mai iya ba ɗan adam haihuwa sai wa? Sai Allah. Allah ya ce wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah yana ba da baiwa kyautar ‘ya'ya maza zalla ga wanda ya ga dama. Sai ka ga wani ‘ya'yan da Allah ya bashi gaba ɗaya maza ne. Allah shi ya bayar kuma babu mai iya canza hakan ta faru. Allah ka sa ma ‘ya'yan da muke haihuwa albarka. Allah ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan, ko kuma ni'ima mafi daraja, ni'ima mafi daɗi, Allah ya ce wani kuma sai a surka mai maza da mata. Allah ya bashi ‘ya'ya maza kuma Allah ya bashi ‘ya'ya mata. Allah ya ce kuma wa ya ja'alu man yasha'u aqima. Allah yana sanya wanda ya ga dama ya zama bakarare baya haihuwa. A te duk asibitin da za a je, wallahi tunda Allah bai nufi ya haihu ba bai haihuwa. A je duk asibitin da za a je, Allah bai nufi ta ɗauki ciki ba, wallahi ba ta ɗaukar cikin nan. Don haka yana daga cikin tauhidi mu yadda in Allah ya bayar shi yake bayarwa, idan ba a samu ba kuma shi abbe kaddara a samu ba. Sai ka ga ana samun matsala da dama. Wani idan Allah maɗaukakin sarki ya jarabce sa bai samu haihuwa ba, maimakon ya bi matakan da ya kamata ya ɗauka ya samu haihuwa, sai ya saba ma Allah wurin neman haihuwa. Daga nan sai a yi biyu babu, babu imani kuma ba a samu biyan buƙata ba. Allah ya ce innahu alimun qadir. Allah shine masani kuma mai iko ga dukkan komai. Don haka babu abin da ke gagarar Allah. Annabi Zakariya sai da ya tsuho tukub bai samu haihuwa ba. Da ya ga Allah na da ikon bashi haihuwa sai ya koma ma Allah. Ƙarshe Allah ya bashi haihuwa ko bai bashi ba? Annabi Ibrahim sai da ya tsuho tukub da shi da mata ta yi ba su samu haihuwa ba, da tsohonsu kuma Allah mai iko ne ya ba su haihuwa. Don haka idan ɗan adam ya rasa haihuwa, wa ya kamata ya roƙa? Allah ka ba mu ikon riƙonka, kuma Allah ka ba mu ikon biyayya ga dokokinka. Don haka wajibi ne ga duk wanda Allah ya ba ni'ima to ya sani cewa sai Allah maɗaukakin sarki ya tambaye shi wannan ni'ima. Allah ya ce summa latus'alunna yawma idhin.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan wallahi sai Allah ya tambayi dukkaninmu nan akan ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya mana. Duk ni'imar da Allah ya mana ta ji da gani da lafiya da arziki da duk abin da Allah ya muna na ni'ima, wallahi sai Allah ya tambaye mu. Allah ya ma ni'ima ta haihuwa, kai ka san akwai garinku wanda Allah bai ba shi haihuwa ba. Kai ka san a garinku akwai wadda Allah bai ba ta haihuwa ba. Don haka ka sani wannan ni'ima ta haihuwa da Allah maɗaukakin sarki yamma ba wai kai kaso ba, haka Allah ya tsara, ba wani ƙoƙari kai ba. Allah maɗaukakin sarki shine ya tsara hakan za ka haihu. Wallahi da kuɗi ke ba da haihuwa. Akwai wani a unguwa a cikin shiya, shi babanmu Malam Abubakar Ladan mai Idigami ya sani. Wallahi da kuɗi ke ba da haihuwa da yana iya samun kila ɗiya sun hi 200. Amma Allah bai ba shi haihuwa ba, sanadiyar rashin haihuwar ya kawo mai matsala ma ya samu rashin lafiya. Saboda duk asibitin da ake zuwa duniya sai da ya je saboda ya samu haihuwa. Wa yake bayarwa? Allah yake bayarwa. Don haka idan ka daɗe baka samu ba, kakka damu, kakki damu don baki samu ba, ci gaba da roƙon Allah, ci gaba da addu'a. Allah shi yake bayarwa. Duk wanda ya samu Allah ya bashi, wanda ya rasa Allah abbai nufa ya samu ba. Babu mai iya sa ɗan adam ya amfanu sai da izinin Allah. Akwai wata 'yar uwa Allah ya jarabce ta ba ta samu haihuwa ba, tana cikin damuwa, sai Allah ya taimake ta, mijinta na da hankali.
Sai ya zaunar da ita, ya ce ki saurara ki jiya, kakki damar da kanki, ki jama kanki wani ciyo da zai halaka ki. Haihuwa Allah yake bayar da ita, bai ba mu ba, don haka mu yi haƙuri. Duk cikin mata na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ya fi so? Ta ce Nana Aisha. Ta haihu? Ya ce ba ta haihu ba. Don haka ke haƙuri, Allah shi yake ba da haihuwa. Allah ka ba mu haƙuri idan jarabawa ta same mu. Don haka wajibi ne idan Allah ya ma ni'ima ka gode masa. Allah ka ba mu ikon godiya bisa ni'imomin Allah. Daga cikin alama ta ni'ima, daraja da falala na godiya akan ni'imar Allah, sifa ce ta annabawan Allah. Annabawan Allah idan Allah ya musu ni'ima suna gode masa. Allah ka ba mu ikon gode ma ni'imominsa. Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan.
ذرية من حملنا مع نوح.
Innahu kana abdan shakura.
إنه كان عبدا شكورا.
Allah ya ce Annabi Nuhu ya kasance bawa ne mai yawan godiya ga Allah. Allah ka samu kasance haka. Allah ya ce qala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami.
قال يا موسى إني اصطفيتك.
Inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirina. Allah ya ce ya kai Annabi Musa, haƙiƙa ni na zaɓe ka ta hanyar saƙon da na turo ka da shi, aiko ka da ne a matsayin ɗan aika. Allah ya ce to fa khudh ma ataituka, ka riƙe abun da na aiko ka da shi, wa kun minash shakirina, ka kasance cikin masu godiya ga Allah. Allah ka sa mu ma mu zama masu godiya ga Allah. Don haka sifa ce ta annabawan Allah. Annabi Ibrahim, Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikina. Sai Allah ya ce shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Annabi Ibrahim ya kasance mai yawan godiya ga Allah ne bisa ni'imomin da Allah yake masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma mai godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa laqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك.
La yahbatanna amaluka.
ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Bal illaha fa'bud wa kun min shakirin.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Kaga dudda da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai ya kaɗaita Allah da bauta kuma ya kasance cikin masu godiya. Kenan mu ma ya kamata mu zama masu godiya ga wa? Ga Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah ya baka ni'ima ta 'ya'ya, alama ta gaba ta ka gode shine ka kula da tarbiyyarsu. Ka kula da tarbiyyarsu. Wallahi mafi yawa da dama daga cikin iyaye nan akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. Sai ka ga wani Allah ya bashi 'ya'ya ba ta kansu yake yi ba. Babu ruwa ne da tarbiyyarsu, babu ruwa ne da tarbiyyar iyalinsa, babu ruwa ne da karatunsu, babu ruwa ne da sun je makaranta ko ba su je ba, babu ruwa ne da mata ta yi sallah ko ba ta yi ba, babu ruwa ne da 'ya'ya ne sun yi sallah ko ba su yi ba. Akwai wanda da ya fita da safe bai sake dawa sai kowa ya kwana. Shi yasa akwai ɗan da ma in ya gane sai ya kama gudu don bai san shi ba. Saboda da an yi sallar subahin ya hita bai dawa sai yaron ya yi bacci. Samna kira muna shashasha. In ka ga sakare ku taho tare. Allah ka shiryar da al'ummanmu. Wallahi duk Allah ya baka 'ya'ya to aiki na ja ya azama. Wallahi tarbiyyansu a kanka take. Kuma wajibi ne matuƙar baka tarbiyyantar da su ba, wallahi rashin tarbiyyantar da su na iya jama azaba a wurin Allah. Ko kai ka bi Allah mahaifi, ke mahaifiya ke bi Allah, idan kuka yi sakaci ga 'ya'yanku ba ku ba su tarbiyya ba, wannan laifin na iya ja Allah ya azabtar da ku a ranar tashi alkiyama. Babban matsalar da muke fama da ita a wannan zamanin kenan. Ga matasa Allah ya bamu masu kaifin basira. Na rantse muku da Allah, matasan da ake rayuwa da su a halin yanzu, da za a aza musu Ƙur'ani a musu kyakkyawan tsari, wallahi cikin shekara ɗaya za su haddace Ƙur'ani. Amma me yasa sai ka ga al'umma, ga mutane, ga dattijai, ga masu hali, ga kaza ga kaza, amma ba za a zauna a yi tunani ya kamata a ce a unguwar gata mu a yi kwamiti, a haɗa jama'a, a zauna menene zai ciyar da al'ummar mu gaba? Sai a zauna a zaƙulo yara, wa'yanga a kai su wanga karatun, wa'yanga a haɗa su haddace Ƙur'ani, a kai su wanga Yayi kaza, wanga yayi kaza, sai al'umma ta rayu. Amma kowa daga nashi sai nashi kawai, kowa ɗan shi ɗaya ya sani. Da zarar ma ka bugi ɗan wani, to ka jawo ma kanka hitina. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Don haka wajibi ne idan Allah ya baka 'ya'ya, to wallahi ka sani tarbiyyar su akan ka take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wallahi dukkaninku makiyaya ne, kuma sai Allah ya tambaye ku abun da ya baku kiyo. 'Ya'yan da Allah ya baka, wallahi sai Allah ya tambaye ka, ka kula da tarbiyyar su ko baka kula da ita ba. Wajibi ne ga uba, ƙa'ida ta farko shine gidanka a samu tauhidi. Wajibi ne sai ka karantar da 'ya'yanka tauhidi, su san haƙƙin Allah. Da zaran yaro ya samu ruhi, ya samu tauhidi, ya san haƙƙin Allah, ya yi imani da Allah, ya san haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi izamanka hankalinka kwanci, ba zai ja ma rigima ba. Amma da yaro ya taso bai san haƙƙin Allah ba, bai san haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to wa ya koya ma yara su biyayya ga iyaye? A ina aka samu? A ina aka samu a iyaye biyayya? A makaranta. Don haka yaro bai san haƙƙin Allah ba, don haka bai kiyaye naka. Shi yasa Usaimin rahmatullahi alaihi yake cewa yana daga cikin sababin da ke sa yara suna bijire ma umarnin iyayensu idan iyayen suka yi sakaci wurin ba su tarbiyya. Idan kai baka kula da yaron kai san haƙƙin Allah ba, sai Allah ya ƙyale ka da shi. Don haka shi ma yaron ba zai kula da haƙƙinka ba. Don haka wajibi ne ga iyaye su tashi tsaye ƙwarai da gaske wurin ba 'ya'yansu tarbiyya. Idan yaro ya samu tauhidi, ya san Allah, ya san Allah ya halicce shi, ya san Allah shine ya cancanta a kaɗaita da bauta, ya san Allah shine ke azurtawa, shi ke talautawa, shi yake wadatarwa, shi ke ba da lafiya, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke dukkan abin da ke gudana, wallahi yaron nan zai amfani ka kuma za a yi alfahari da shi a rayuwa. Amma yaro ya tashi bai san ko karatun Ƙur'anin bai iya ba. Babban matsalar da muke fama da ita, sai ka ba yarinya ko ka ba yaro ƙarami, ka ce in ka te gida ka ce a daddaka ma karatu. To ita uwar bata iya ba, sai yaro ya dawo ma, ina abin da nace? Wallahi mallam, ni kan ban iya ba. Me faru? To na ce mama ta karanta min, ta kiya. Me yasa? Saboda bata iya karatun bane. Sai da ta kai yanzu uwaye ma har kira suke yi, to mallam, do Allah mi a fassara shukuran? Wai shukuran, wai yaro za ka koya ma shukuran? Muna koya ma yara, idan babanka ya ma kyauta, sai ka ce shukuran ya abi, shukuran ya ummi. Wasu uwa ta kira, mallam, mi an ma'anar shukuran? Don kai yaro shi haɗi ba mu sani ba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka wajibi ne ya ku iyaye, 'ya'yan da Allah ya baku, wallahi ku tarbiyyantar da su, wajibi ne. Bayan haka nan wajibi ne a koya ma yaro Alkur'ani. Wajibi ne sai an koya ma Alkur'ani. Amma yanzu ga yara Allah ya bamu masu kaifin basira, suna iya haddace Ƙur'ani, amma ba a ba su kulawa ba. Yanzu yaro ya kai ma in ya dawo yana riko da Alkur'ani, shine abin kyama a cikin al'umma, shine za a tsangwama, shine a dan banza, shine bai da aikin yi. Ba haka ake faɗa ba? Da yaro ya yi riko da addini, ya ɗage wando, ya bai da aiki sai masallaci, sai a zo a ce ai yaro ga ya can, a haɗa shi da baba ne, a haɗa shi da mama tai, duk bala'in duniya sai an azamai. Wai dalili kawai saboda ya ce ya yi imani da Allah. Sai a zo ana taimai izgili. Innal baita idza kasura fihi tilawatul Qur'an kasura khairuhu wa tas'a li ahlihi. Duk gidan da ake yawan karatun Alqur'ani, wannan gidan sai alkhairansa sun yawaita, kuma sai Allah ya rufa mu wannan gida asiri. Kuma duk gidan da ake karatun Alqur'ani, sai Allah ya tsare su da miyagun Qur'ani. To wannan gida nan ne matattarar shedanun aljanu. To sai kaga duk gidan da ake karatun Alqur'ani, gidan da ake kallon Sunna TV, yara ba ta suke so ba. Duk gidan da ake kallon kai, ni kan wallahi ban zuwa gidan nan, kullum mu wa'azi, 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 bai zuwa. La haula wala quwwata. Don haka ya ku iyaye, wajibi na 'ya'yan da Allah ya baku ku ilmantar da su ilimin Alkur'ani. Wallahi babu falala ga mahaifi irin ya ga 'ya'yansa sun iya karatun Alkur'ani. Za ka ji daɗi, za ka yi farin ciki, musamman a ranar tashin alkiyama. Amma idan kai sakaci a nan, baka koya ma 'ya'yanka Alkur'ani ba, to wallahi tun a nan duniya ba za su amfane ka ba. Don haka wajibinmu ne ya ku matasa mu ji tsoron Allah, Mu babbari abubuwan da ke shagaltar da mu suna raba mu da karatun Alƙur'ani. Mu riƙe Alƙur'ani, mu tashi tsaye ƙwarai da gaske mu ga cewa mun iya karatun Alƙur'ani. Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Waquduha an-nasu wal hijara.
وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kuka gasgata Allah, kuka gasgata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, ku anfusakum, ku tsamar da kanku, ku kare kanku da iyalanku, wa ahlikum, da iyalanku. Idan kai ka yi ƙoƙari ka bi Allah, sai ka bar iyalinka saboda sakaci naka, har yanzu akwai matsala. Don haka sai ka tsamar da kanka da iyalanka, matanka na ciki, 'ya'yanka na ciki, da duk wanda ke ƙarƙashinka. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara, makamashin wutan nan duwatsu ne da mutane waɗanda ba su bi Allah ba. Allah ka sa ba ma ciki. Sannan ita wannan wuta, alaiha mala'ikatun gilazun shidadun, a kanta akwai masu kula da ita, mala'iku masu tsaro bakin gate. Kuma wayannan mala'iku gilazun masu kaushi ne, shidadun masu tsananin ƙarfi, ba 'yan Najeriya ba ne balle kai tunanin cin hanci. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah duk umarnin da Allah ya ba su. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna aikata duk umarnin da Allah ya ba su. Idan Allah ya ce su kai bawa wuta, to babu abin da zai yi sai sun kai wannan aikin. Don haka yana da kyau ya ku iyaye mu sa kula kenan, tarbiyyar mu yaran mu tana nan tana ci gaba da lalacewa. Sai ka ga yaro an bar shi ga nan bai da aiki sai lalata ɗiyan mutane a cikin al'umma. Yarinya an bata bata da aiki sai tabarrujanci, sai hita tsirara. Wai yanzu wai shedan yawa mata huɗuba, wai baki saurin samun miji sai kina bleaching, baki saurin samun miji sai kina tsiraici. Wallahi bai sa ki samu miji, sai dai ki samu ɗan iska.
Ba samu alarama.
Wai sai dai yarinya ta biyo hanya tana wani kwangwani gwangwane, tana wani tahiya kwas kwakwakwakwas kwakwa, wai dalili kawai wai miji ta kabiɗa. Ya za a yi ki samu miji haka? Sai dai ki samu 'yan banza. Galiban idan kika yi tsiraici ba za ki samu masu ƙaunar ki, masu son ki ba, masu sha'awar ki za ki samu. Ita kuma sha'awa ɗan lokaci ne, ko ba haka ba ne? Ɗan lokaci ne za ka sha'awar abu. Tufafinka idan ka so su suna sabbi za su burge ka, haka ne ko ba haka ba? Ranar da ka sake samun wasu sabbi, wayancan fa sun zama me? Don haka ya ku iyayenmu, wallahi tsiraici na daga cikin sababin da ke sa zina na yaɗuwa. Kuma da zaran zina na yaɗuwa a cikin al'umma, lalacewa ta zo, bala'i ya samu al'umma, tarwatsewa ta tabbata cikin al'umma kenan. Kuma me ya jawo mana shine kau da kai da aiki da Alkur'ani. Wallahi duk al'ummar da ke so ta samu nasara duniyar ta da lahira, sai ta yi aiki da Alkur'ani, sai ta bi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, wa man a'rada an zikiri fa inna lahu mi.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce, wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga Alkur'ani, in ji Allah, bai iya karatun Alkur'ani ba da gangan. Wai yanzu ta kai wai cikin musulmai akwai wanda zai zo shi yi sallah bai iya Fatiha ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Wa man a'rada an zikiri, Allah ya ce duk wanda ya kau da kai daga Alkur'ani, baka iya karatun Alkur'ani ba, ga kanan kai da ma an ce wai akwai wanda in an ka ce ya ba da sallah sai ya duba in sallar da ake bayyana ta ya ce bai yi. Wai akwai wanda shi bai ba da sallah sai in dai ba a bayyana karatu. In dai ana bayyana karatu to bai zuwa. La haula wala. To yanzu tsakaninmu da Allah, mi a hukuncin wanda ke iya ba da sallah inda ake ba a bayyana da inda ake bayyana? Mi a hukunci? Shi yana iya ba da sallah inda ba a bayyana karatu, amma inda ake bayyana karatu bai iya ba da sallah. Mi a hukuncin ba da sallah take nan?
Iya karatu ma.
Allah ka shiryar da al'ummarmu. Allah ya ce, wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kauda kai daga Alqur'ani, bai iya karatun Alqur'ani ba. Wai kai ka zauna baka iya karatun Alqur'ani ba. Wani in ya buɗe baki yana karatun Alqur'ani sai ka aza tsohuwar tiwa ta yi accident. Raƙaƙaƙaƙaƙaƙa.
Dole ne ka iya karatun Alƙur'ani. Ba ka iya karatun Alƙur'ani, karatun Alƙur'ani shi kaɗai ne da baka shigewa gida ka iya, sai ka je gaban malami, talƙini ne. Sai an karanta ma ka maimaita an jiya, sannan ka iya karatun Alƙur'ani. Yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce ka karanta Alƙur'ani, sai ka karanta shi haka nan za ka samun lada. Warattilil Qur'ana tartila, ba haka Ƙur'ani ya ce ba? Ka karanta Alƙur'ani daki daki, in ji Allah. Ka karanta shi da tajwidinsa. Ba ka karatun Alƙur'ani ka samu lada sai ka karanta shi da tajwidi. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimun, man lam yujawwidil Qur'ana asimun, li'annahu bihil ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Karatun Alƙur'ani da tajwidi dole ne kuma tilas. Wanda duk bai karatun Ƙur'ani da tajwidi to mai sabo ne, domin ba zai iya karatun Alƙur'ani ba. Saboda mi za a karatun Alƙur'ani da tajwidi? Li'annahu bihil ilahu anzala, saboda da tajwidin nan Allah ya saukar da Alƙur'ani. Wa hakaza minhu ilaina wasala, kuma da tajwidin nan ya iso zuwa gare mu. Don haka babban matsalar da muke fama da ita ta lalacewa tarbiyya shine kawar da kanmu da Alƙur'ani. Da zaran ana samun yara ana ba su tarbiyya suna iya karatun Alƙur'ani, to za a samu nasara a rayuwa, za a samu mustaqbal mai kyau. Amma wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga Alƙur'ani, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, to wallahi yana da wata rayuwa kuntatatta tun nan duniya kamin ya shiga kabari. Shi yasa kullum cikin kuncin rayuwa muke. Uwa ba ta jin daɗin 'ya'yanta, uba bai jin daɗin 'ya'yansa, zaman ɗaya ake yi. Akwai wanda shi yana zaune da iyalinsa ne kawai saboda tsoron ɗiya ne. In ya rabu da ita, ɗiyan za su targayyara. Wata na zaune da ita da mijinta na kawai babu daɗi, babu jin daɗi, kawai ana zaman ne dai ga dai shi nan dai kawai. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kau da kai bai aiki da Alƙur'ani, wallahi sai ya yi rayuwa, rayuwa mai kunci. Shi yasa babban matsalar da muke fama da ita kenan. Muna cikin kuncin rayuwa, muna cikin tsananin rayuwa, muna cikin tashin hankali. Ba a ban mu da ranmu ba, ba a ban mu da dukiyarmu ba, ba a ban mu da lafiyarmu ba. Ga munan kullum kashin musulmi ake yi. Me ya jawo? Saboda mun yi nisa da Alƙur'ani. Ƙari da ƙaro, ba mu da shugabanni waɗanda suke kishin Alƙur'ani. Ba mu da shugabanni masu son ma'abuta Ƙur'ani. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauda kai daga Alƙur'ani, Allah ya ce to yana da rayuwa mai kunci. Allah ka kare mu, ka shiryar da al'ummar mu. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Bala'i na gaba kuma Allah zai tayar da shi a ranar tashin alkiyama yana makaho. La haula wala quwwata illa billah. Ranar tashin alkiyama bawa ya tashi yana makaho, ko mai ido ya isa la balle makaho. Allah ka ba mu ikon aiki da Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.